Wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare na Asabar, daren da muke nazari a cikin ilmul fara'id, kuma wannan littafi na al-mawarith fi shari'a al-islamiyya fi daw'il kitabi was sunnah, gado a musulunci bisa hasken Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littafin da Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Allah ya kira ma kabarinsa da shi da dukkan makamantansa da suka yi wa musulunci hidima ta karantarwa da kuma rubuce-rubuce, wanda yake malami ne a kulliyar shari'a da kuma darussan addinin musulunci a Makkatal Mukarrama. Allah ya gafarta masa. Mun kamo wannan karatu tun daga farko, ba shi mun yi nisa har mun kai ga batun gado na kaka in sun haɗu da ‘yan uwa. Mirasul jaddi ma'al ikhwa, gadon kaka in ya haɗu da ‘yan uwa. Mun karanto bayanai na malaman sunna inda wasu suke ga cewa bai kamata ma a yi magana a kai ba, tunda ba samu aya ba, ba a samu hadisi ba. Da yawa daga cikin sahabbai suka ji tsoron taɓa matsalar ma. Amma an samu waɗanda suka yi ijtihadi suka shiga cewa kaka zai iya yin gado tare da ‘yan uwa. Aka kawo maganganu kashi biyu. Waɗanne irin ‘yan uwa? ‘Yan uwa shaƙiƙai ko li'abbai, sannan ‘yan uwa maza ko mata. Duk idan shaƙiƙai ne ko li'abbai za su iya yin gado tare da kaka. Wanne irin kaka? Aka ce kaka sahihi, ba aljaddul fasir ba, ko uban uba. Aka ce ai uban uba uba ne, shi ma zai tsaya matsayin uba. Saboda haka idan ku ya tsaya matsayin uba a wasu fahimtar, kenan zai kori ‘yan uwa, domin ‘yan uwa ba sa gado da uba. Wa tasqutul ikhwatu bil banina wa bil abil adana kama rawaina.
‘Yan uwa suna faɗuwa in akwai uba. Haka abul adana. Waye abul adana? Uba mahaifi, shi ma ya kada ‘yan uwa. Kamar yadda ‘ya'ya suke kada su, haka uba ma mahaifi yana kada ‘yan uwa. Wanda suka ce ai kaka uba ne, to in uba ne kuma zai kori ‘yan uwan kenan. Wace a'a, ai akwai bambanci tsakanin kaka da uba, ko ba ka ba? Yawa, saboda haka suka ce ‘yan uwa za su yi gado tare da kaka, ‘yan uwa kaka sahihi, ‘yan uwa shaƙiƙai ko ‘yan uwa li'abbai, ko mazansu ko matansu. Kuma za su iya yin gado tare da kaka kuma da sahibu fardin. A misali, mutum ya mutu ya bar kakansa, ya bar ƙannansa, ya bar matar aure. Za a cire na matar aure, sauran a rabawa kaka da ‘yan uwa gwargwadon yadda rabo zai kasance. Mun gane jama'a? Malamai wasu suka tafi akan cewa babu maganar kaka da gado tare da ‘yan uwa. Saboda haka wannan ra'ayi ya to daga cikin wasu sahabbai kan Abubakar Siddiq, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhum, da kuma Imam Abu Hanifa. Sannan ɗaya ɓangaren suka ce a'a, da kaka da ‘yan uwa za su haɗu su gado. Daga cikin sahabbai Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, da malaman mazhaba ɗin nan guda ukun banda ɗayan. Sannan da sahibani, sahibani almajiran waye muka ce? Sahibani a nan na yi ta bayani, na ce an ce sahibani ana nufin mutum biyu. Sannan na ce in an ce shaikhani a ilimin hadisi, Bukhari da Muslim. In an ce shaikhani a ilimin tarihi, Abubakar da Umar. Wannan istilahi ne wanda za a faɗe su kawai, ba sai an faɗi sunansu ba. Ga ina a littafinku kuma mun karanta. To yanzu mun ɗauki fahimtar cewa kaka zai haɗu da ‘yan uwa su yi gado tare. Ta wani irin gadon? Shine muka faro karatu muka ce akwai lokacin da za a ce zai samu sulusi ko kuma ya samu muƙasama ko sudusi. Sai a duba wanne ne. Idan ‘yan uwa na da yawa, to ya karɓi sulusinsa ya tafi, ya fi masa, sai mu samu da yawa. A haka ne ko ba gaba ne? Amma idan ba su da yawa, kamar da aka bar da kaka da ‘yar uwa ɗaya, kaga sai ce a bar ba uku a bashi biyu, muƙasama kenan ko? Ko kuma da kaka da ‘ya'yan uwa mata guda biyu, sai a ce a raba, ya ce a raba huɗu a bashi biyu a ba su ɗaya. Haka ne? Idan kaka da ɗan uwa shaƙiƙi ko ‘yan uwa shaƙiƙai guda biyu, to nan kuma idan ya ce a bashi sulusi ko kuma a raba uku a bashi ɗaya, me bambanci? Duk sulusun ne. Amma in ‘yan uwa suka yi yawa su biyar, to sai ya ce a bayi sulusi ya tafi, domin aka raba biyar za a raba a bashi ɗaya. In shi na shida ne, a raba shida a bashi ɗaya, 1/6 kenan. To kaga nan shine bambance-bambancen da za mu gani insha Allah ta'ala. Jama'a, na yi mana muraja'a kenan. To amin.
To mu duba littafin shafi a nawa shafi 84. Na'am? Ina ne za a tashi? To, haka ne, Allah saka da alkhairi. Wato, mun karanta waɗancan fahimtoci na malamai, sannan ya ce in aka samu kaka da ‘yan uwa kawai, babu sahibu fardin, kaga gaba ɗaya za a raba musu kenan. In akwai sahibu fardin sai an cire farillansa, kamar in matar aure, ko ba haka ba, sai an cire nata. To sannan ya ce maka al-muqasama alif ba'un thuluth jami'il mali, ɗaya bisa uku na dukan dukiya. Sai ya ce fa ayyu sahamaini kana awfara lahu ya'khudhuhu, wanda duk yafi yawa daga cikin rabo biyu shi zai karɓa. Fa in kanat al-muqasamatu afdala akhadha irthahu min al-muqasama. Idan muqasama ce tafi a raba kowa ɗau nasa sai a yi masa wannan. Wa in kana thuluthu jami'i tarika afdala, idan kuma sulusun dukkan dukiya shi yafi sai a bashi, akhadha thulutha, ya ɗauki wannan sulusi din. Wa hakaza. Sai ma'anar muqasama. To da aka ce ayi muqasama da kaka da yan uwa, menene muqasama? Muqasama an na'tabira al-jadda ka annahu akhun shaqiqun, sai mu yi la'akari da kaka kamar shi ma ɗan uwa ne shaqiqi. Ya'khudhu nasibal akhi shaqiqi, zai karɓi rabon ɗan uwa shaqiqi, kamar yadda za mu ga cewa jaddun, akhun shaqiqun, akhun shaqiqun, akhun shaqiqun. Idan aka ce muƙasama za a yi, sai a ƙirga yawansu kawai har da kakan. Kuna ji jama'a? Idan muƙasama za a yi, sai a ƙirga yawansu har da kakan. Sai a ce nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sai a ce to matsala ta zama mai huɗu kenan. Saboda haka za a raba huɗu, huɗu, a ba mutum huɗu, kowa nawa nawa. Shikenan. Na ka fata an gane. Kuma wannan shine muka ce ya danganta da yawan ‘yan uwan. Idan suna da yawa sosai, muƙasama za ta cuce shi, za ta rage masa rabo kenan. Saboda haka ce shi ba muƙasama za a yi ba. Kuna ji? To shine ya ce maka ga misalin. Wa yu'amalu mu'amalata, sai a yi masa mu'amala irin ta shi ɗan uwa, ma baqiyatul ikhwa wal akhawat. Ta ga kaddara ma cewa da ikhwa shaqiqai, ikhwa maza kenan, da akhawat shaqiqat mata kenan, su haɗu da kaka, sai a ƙirga su namiji a bakin mata biyu, sai a raba kowa ba shi nasa. Lizzakari mithl hawil unthayaini, ay annahu ya'khudhu ma'a wujudil shaqiqati hissataini, kamar yadda dan uwanta ita mace, dan uwa da yar uwa za a raba a baiwa namijin rabo biyu, a baiwa matar rabo ɗaya. To haka ma inda kaka ne, kaka da ‘yan uwa mata, ukhtun, kamar mu ce haka, kamar mu ce jaddun, ukhtun. Ukhtun a nan mu ce shaƙiƙa ko li'abbi, duk ɗaya in ba shaƙiƙai, ko ba haka ba?
Yawwa. Ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa, ga jaddun, sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Sai mu zo mu ce matsala ta zama mai shida ko? Idan shida a cikin shida za a biyo kaka biyu, za a biyo ‘yan uwa, sorry, za a ba kaka biyu, nan za a ba ta ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, nawa kenan? Shida ta ƙare? An ƙirga lizzakar misal hawwal unsayaini don an kaddara kakan kaman ɗan uwa ne ko akhun ne a nan, duk rabon iri ɗaya ne. Da za mu cire kaka Musa akhun da akhawat, to duk rabon haka yake. Ya zauna ko ya tashi?
Kuma karan kalla wannan ko da an bayi sulusun ma duk abu haka ne.
Eh.
Tunda in ka haɗa guda biyu, wannan da wannan da sulusun.
Eh, sulusun ne. Yawa, to kaga a nan da a bashi sulusi da ayi muqasama duk ɗaya, domin biyu sulusun shida ne. Ko ba sulusun shida ba ne? To akwai inda suke haɗuwa, duk wanda ya zaɓa daidai. Assalamu alaikum. Mun dawo lafiya, alhamdulillah.
Haka ne wannan.
Sai ya ce أي أنه يأخذ مع وجود الشقيقة حصتين، لأنه كالأخ الشقيق مع الشقيقة، حيث يأخذ الذكر ضعف الأنثيين وضعف الأنثى، يأخذ الذكر ضعف الأنثى، ونمجي يدوكي ربم ربم mace. Jama'a, mun gane wannan? Amma idza kanat almuqasamatu tadurruhu, idan ya gano cewa ayi muqasama zai cutar da shi, fa inda idhin ya'khudhu thuluthal jami' thulutha jami'il mali, sai ce a raba uku a bashi ɗaya, ita in so ku karata can. Wa hadha ma ashara ilayhi an-nazim fi matan ar-rahabiyya. Anan ne mai matsalin waƙar littafin rahabiyya a shekun rahabi na ilmin fara'id ya waƙe wannan wurin. Kun gane? Ya ce wa alam bi anna al-jadda zu ahwali umbika anhunna ala tawali yuqasimu al-ikhwata fihinna idha lam ya'id al-qasmu alayhi bil adha وتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فقنع بإيضاحه عن السؤال عن استفهام. يتفقنع بإيضاحه عن السؤال في رواية وتونسكا عن السؤال عن استفهام دي سؤال istifham duk ma'anan neman ganewa. Yace wa'alam, kai mai karatu ka sani, annal jadda, shi kaka, zu ahwali, ma'abucin halaye daban-daban ne a gado. Umbika an hunna ala tawali, zan baka labarinsu a jejjere. Kaji? Yuqasimul ikhwata fihinna idza, yana yin muqasama, raba daidai da daidai da ƴan uwa, fihinna, a cikin ahawalin nan da aka faɗa, akwai wanda zai yi muqasama da ikhwa idza, idan lam ya'udul qasmu alaihi bil adha, idan muqasamar ba za ta jawo masa cutarwa ba. Kaga sai ya san yadda abin zai kasance tukunna ko? Yawa, Wa taratan ya'khudhu sulusan kamila, wani lokaci zai ɗauki sulusin dukiya ɗaya bisa uku cikakke. In kana bil qismati anhu nazila, idan in aka yi muƙasama zai sauka daga sulusi, ya rabansa ya ragu, to sai ya dawo ya ce ba za a yi wannan ba, sai a bayi sulusun sai tafi. Inda an yi muƙasama rabansa zai ragu, to a bayi sulusun sai tafi. Yayi? In lam yakun hunaka zu sihami, idan a can inda ake wannan rabo da irin wannan matsala ba ma'abucin rabo sananne, rubu'i ko nusufi ko thumuni ko thuluthani ko thuluthi ko sudusi babu, to haka ake hukuncin jama'a. Eh, ba sahibi fardin. Sai ya ce maganar haka take yadda muka faɗa, faƙana bi idahi an istifhami, ka gamsu da bayani na ba sai ka yi tambaya ba, saboda kar wani ya tambaye ni ma. Faqana bi idahi an istifhami, ka gamsu da bayani na ka bar tambaya. Ina kun bari kuma. To alhamdulillah. To mu duba wannan din mu gani zuwa lokaci kaɗan, minti 2. Na'am. Yi sulusi? Kaka ba yana iya samun sulusi ba? Da ‘yan uwa? Eh, to shine gashi ya samu. Ai na ɗin sulusi. Eh, idan muƙasama za ta cutar da shi, ta ba ya sulusi. A nan da muƙasama da sulusi duk ɗaya, amma zai nuna maka inda muƙasamar za ta cutar da shi, inda ‘yan uwan sun yi yawa, su 10 misali. In an yi muƙasama 1 bisa 10 za a ba shi, amma sulusin 10 ai uku ne da wani abu. Ban ce ka gane ba. Eh, to ai karatun baya ne wannan. Ka gane ko? Ai a gado ba ma ɗebowa kuɗi daga wani gu. Idan ka ɗebo. Ai iya abin da mutum ya bari ɗin nan shi za ka gane. Idan wani abu ya shige maka duhu sai ya koma ashabul fara'id, ashabul fardi. Ka gane? Yawwa, kowa ka gano nasa. Yakan ci kaza, yakan ci kaza. A ina yake cin kaza? A ina yake cin kaza? Allah sa ka gane. Uba yana cin dukiya duka, amma wata ran sudusi za a bashi 1 bisa 6. Wata na bashi mai 1 bisa 3, 2 bisa 3 inda uwa da shi. Ma'ana da uwa da uba. Sai a raba uku a baiwa uba biyu, a baiwa uwa ɗaya. Ka gane? Yawwa. Ga inda muƙasama ita ce mafificiya ga kaka, kashi gu biyar ne, in ka haddace suka huta. Inda muƙasama ta fi ga kaka wuri biyar, sai ya ce na ɗaya, jaddun wa ukhtun shaqiqa. Jaddun wa ukhtun shaqiqa. Eh, jaddun, jaddun ukhtun, Sorry. Ukutun shaqiqa. A nan idan za a yi muƙasama, matsala mai nawa ce? Mai uku. Saboda me? Saboda lizzakari mutum hazul unsa, ɗaya, biyu, uku. To kaga a nan take sai ka biya wa wannan nawa? Wannan bai fi masa ba.
Ya samu su misali. Maimakon ya ce ba shi.
Yanzu a ce a bayi sulusi, ba ɗaya za a bashi ba. To a nan muƙasama ta fi masa. Ka gane malam? Haka ne ko? Na biyu, jaddun wa ukhtani shaqiqatani. Jaddun, jaddun, ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Jaddun, ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Anan za mu ƙirga su ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? Sai mu raba ta huɗu. Idan aka rubuta huɗu, nawa za a ba wannan? Biyu, a ba su ɗaya. Nan ma ya samu nawa? Rabi. Ya samu rabi. Ya fi masa fiye da sulusi yayi. Da 1/3 ba gara 1/2 ba?
A kasa uku a baka.
Kana tafiya? Kana ji?
Gara raba biyu a baka.
Na uku, jaddun wa thalathu akhawatin shaqiqat. Kaka da ƴan uwa guda uku shaqiqai. Ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Biyar. Nan ya za a yi? A cikin biyar a ba shi biyu don me?
Eh, zakari musu da
A to amma biyar ne fa matsalar. Na'am? A muƙasama yanzu nan muƙasama za a fifita don me? Don a bashi mafifici a muƙasama. Idan an ce muƙasama kuma shi za a bashi da zakarin fil hazul unsayni ne. To biyu da zakarin fil hazul unsayni ga mutum huɗu, ai ba mutum biyar ai ba zai yi ba. Yawwa, ba zai rabo za ka ce. To ya za a yi? Sai mu ce nawa? Biyar sau biyar nawa? Haba, biyar. 25, to biyar sau ɗaya. Sorry. A'a, ai ba haka za a yi ba ma. Gaba ɗaya ma ba haka za a yi ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya za a yi? In an ai na san wa biyu? A'a, nasu ba? A'a. Biyar a bashi 10, ban gane me. Yanzu mu ce 25 a raba da nawa? Da biyar nawa kenan? Yawwa, to sai a bashi 10. Sai a ce a nan za a gyara ta a nan. Sai mu ce kina da biyar, kina da biyar, kina da biyar, kana da 10. Ta gyaru wannan biyar ɗin ta je ta yi aiki a nan. Yana da kowace ya ninka ta biyu. Ya yi? Malam Musa yanzu ka zo. Inda ganewar ake so ko? To ya yi share. Nan ma muƙasama ta fi masa.
To, kaga ya wuce sulusi, ya wuce sulusi abin da ya samu. Amin. Sai ya ce na nawa? Na huɗu, jaddun wa akhun shaqiqun. Nan su biyu ne, jaddun, akhun shaqiqun, su biyu ne kawai. Saboda haka kowa ya samu rabi rabi, ba matsala.
Wannan ma ka gama dawo mana.
Ah, to in ka ce
Oh, a ke darajar su ne.
Aha, darajar su ɗaya kuma ka ce ai bayan da za ka yi. Na biyar, jaddun, akhun shaqiqun, ukhtun shaqiqa. Jaddun, jaddun, akhun shaqiqun, ukhtun shaqiqa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko biyar ne? Biyar ne irin wancan. Saboda haka sai ya koma nawa? Eh, don za a raba musu daidai ne, kuma su nawa ne? Su huɗu ne, su biyar ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ina biyar ne? Ko gane ba? Mace ɗaya, mace ɗaya, namiji abu biyu. O, akun ne? To amma kuna ganin rubuta, oh, a'a, yanzu na farkon daidai ne wannan fa. Oho, akhun shaqiqun jaddun. Saboda haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Saboda haka sai a ce a nan kana da biyu, kai ma kana da biyu, ke kuma kina da ɗaya, biyar ta ƙare. Maratan ukura, jaddun, akhun shaqiqun, ukhtun shaqiqa. Sai mu ƙirga su adadin za a yi muƙasama, sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga biyar ɗin asalin matsala. Saboda haka za mu raba mutum biyar. Waɗannan mutum biyu maza ne, mutum biyu maza ne. Saboda haka kowane namiji yana da biyu, huɗu kenan, saura ɗaya. Amin. To ina ga waɗannan jama'a ku bi su da kyau, eh? Mu bi su da kyau zan ce, don mu ƙara fahimta. Allah taimake mu. Na'am.
Ya isa. Wannan na hadda ne.
Malam na gaida kowa da kowa. Mun je Jos, mun je miti. Allah sai alkhairi, sai alkhairai masu ɗumbin yawa. Insha Allah za mu sha labarai na alkhairai. Na farko dai maganan ci gaba da ginin Islamic Center Guzafe, gini ya kan kama saboda samun taimako daga wasu bayin Allah. Sannan ginin university ma tana nan, in ka wuce Bauchi kafin ka je Jos, ita ma an fara gina katanga da gate ana kai yanzu. Za ka wuce ana yi. Sannan insha Allah ta'ala za a yi musabaka a jihar Yobe an karibin. Sannan kuma akwai education launching a Abuja, nan ma an karibin insha Allah ta'ala. Muna fata waɗannan abubuwa za a yi tafsilin su a inda ba darasi ake yi ba, a wurin mitin kenan. Ba na ɗanɗana muku ba? Kowa ya kwana da farin ciki. Na? A Damaturu. A Damaturu za a insha Allah. An taɓa yi da daɗewa. Eh, ina memba.
Ko? Duk za a yi tafsili insha Allah. Kuma an nan nemi mutane bayan Allah da suke da dama-dama da shugabanni da muka je mitin, kowa ya faɗi abin da yake iya bayarwa saboda ci gaba da ginin wannan jami'a. Kuma malam ya fara da kansa a lajina, sun tara kuɗi duk da cewa talakawa ne da sauransu, amma da yake akwai ƙarfin imani, fiye da miliyan 1 suka tara. To mu ma a zaman da aka yi, kowa ya faɗi abin da zai bayar. Kusan in ce gaskiya an yi nasara, don abin da aka tara yana da yawan gaske. Akwai masu 100,000 kaza, wasu 100,000, wasu biyu, wasu kaza. Haka dai aka yi ta yi. Allah taimake mu. Allah ya iso, ya sa ya iso mu nan, kuma ya iso ma zan ce, da duk yake da bukatan ya taimaka, akwai account number za a bashi, sai ya tura kai tsaye wurin ginin jami'a zai tafi. Don wannan account ɗin dama na ginin ne, na jami'an ne. Allah taimake mu. Allah ya kawo lokaci a kammala wannan aiki, a riƙa ɗaukar ɗalibanmu da sauƙi gwargwado. Me sauƙi? Samun jami'ar. Mun yi bayani jiya gun wa'azin dare, akwai jiha mai jami'a 17. Amma kaga da Yobe da Jigawa da Damaturu, Yobe kenan, ina ga da Taraba, duk jami'o'insu biyu ne kawai. A arewa Kano ce kawai take da jami'a 10, amma a can haka akwai mai jami'a 17, 16. E, kuma jihar ma ka duba wace iri ce, mutum nawa ne? Ku je ku duba, ku kai googling a abin nan, wannan NUC, NUC ko hukumar lura da jami'o'i, za ka samu. Dole shiga jami'a ya yi wa yaranmu wahala. Wanda suke da jami'a 17, sha kaza, kai kuma kana da biyu da kyar. Idan na gwamnati ne ko na jiha ko na tarayya, masu ƙaramin ƙarfi za su iya sama wa 'ya'yansu a lokacin da masu hali sosai ta kuɗi za su kai. Kaga sun bar muku nan. To yanzu idan babu sai wannan, to kowa ma nan zai ce zai kawo. To ina za ka iya kokawa da babba? Abin da yake faruwa kenan. Saboda haka ana ta kwaɗaitarwa akan karatu, amma dole sai an share masa fage, sai an share fage.
Malam, to a magamar kuma ina ne?
Na?
Ta wajen ina ne magamar kuma?
Wajen?
An ce wajen magamar kuma ne da jami'a.
Eh, tana ina in ka tafi daga nan hannun hagu.
Kafin a isa magamar.
Eh, daga nan ba?
Eh, na ji.
Eh, kuma tana nan yanzu kamar da kaje za ga an kafa signboard na gate din da ake so a fara yi, da kuma mutane suna aiki a gun. An wuce su. Kaga alhamdulillahi ba ta yi nisa da Jos ba, kuma alhamdulillahi a jihar Bauchi ne.
Kuma wurin kan tudu.
Kuma tun tudu ne, tsauni tsauni ne. Saboda haka malamai ba za su yi wahala ba, da yardar Allah ba za su yi wahala ba. Suna kusan tsakiya inda jami'o'i suke, ba nisa da wurin. Ka gane? Advantage ne shi ma. Idan kai inda ba jami'a kusa, to ɗaukar ɗawainiyar Zuwansu da kaza. Allah ya tabbatar mana. Na
Game da wannan ɗan jami'a nan da kai bayani.
Eh, amma wannan fa ka san ba na ina masu abin nan.